Ni na kawo Sule Lamido, ba ƙalubale da ban fuskanta dalilin Sule ba, amma ina tambayar Sule Lamido. Kuma duk wannan abin da nake gaya ma, shi Sule da magoya bayansa, kowa ya san Babawo yana rufe ƙofa da Sule Lamido, Babawo yana kuskus da Sule Lamido. To da wannan nake kira, in ma me Sule ya ce na mai, ina roƙon Sule da Sanata Wali da Babangida Usaini, idan suka saurara min abin da suka ɗauko yi wa Babawo, ni wallahi ban yafe ba. Kuma duk abin da suka yi niyya su yi mini, a hirye nake. Wai mutuwa ba guda bace ba, ni fa ɗan gwagwarmaya ne. Sule ya san ba na tsoronsa, Babangida Usaini sanata ya san ba na tsoronsa, shi ɗan babba ƙaramin alhaki ya san ba na tsoronsa. Duk abin da suke so su yi wa Babawo, a shirye nake.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na shigo ne in yi wa talakawan jihar Jigawa godiya bisa ga yadda suke ta tarika suna nuna mubayarsu ga jagoran talakawa na ƙasa. Kuma daman na sha faɗa cewa ni jagoran talakawa ne. To talakawa sun gama ittifaƙi cewa har akan talakawan, ni ban taɓa ganin abin da ya faru a Najeriya ba, a ce kai ba ɗan ta'adda ba, kai ba ɗan fashi ba, kai ba wani, ko a ce kai ni ne Bello Turji ba a ɓangaren siyasa. Yau a ce wai da Sule Lamido, tsohon gwamna, tsohon minista, kuma tsohon House of Rep a Second Republic, yau a ce shi ne yake rigima da Babawo, har su ɗauki Babawo su kai shi ƙara da Sanata Uba Usaini na Jigawa North West mai ci a yanzu, da wani tsohon House of Rep, wani Gudaji Kazaure, wanda ma bana ganin sa a ɗan siyasa. Kasan shi ƙaramin alhaki ne ma ni a gurina a siyasance. To abin da yake bani mamaki, har a zo a bi ni gidan gwamnatin Jigawa, ina gidan gwamnati, na je zan ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, amma a bi ni a kama ni a gidan gwamnati. Wane laifi jagoran talakawa yayi? Menene ma ni tsakanina da shi Sule Lamido, tsakanina da shi Babangida Usaini sanata, da shi Gudajin, shi Sule Lamido, kowa ya sani, har shi Sule Lamido, cewa ni Babawo ni ne sanadiya da Sule Lamido ya zama gwamna, har yake ansa sunan shi na tsohon gwamnan jihar Jigawa. Ni Babawo, Sanata Wali ya san wannan, da 'yan koransa wa'annan 'yan maula ɗin nan maroƙa sun san cewa da kuɗi na na yi tallar Wali, kuma ba dan Babawo ba yau da ba maganar Wali ake a sanata ba. To shi ɗan Baffa dama shi ka ajiye shi, wannan kiyashi ne a siyasance. A siyasance ni ba na kallon shi ɗan siyasa, amma tun da nake siyasa, nake karanta tarihin siyasa a duniya har ya zo Najeriya da jihata, ni ban ga inda mutane guda uku, Gabza Gabza da Sule Lamido da Sanata Wali da kuma shi ɗan Baffa, wai su haɗu wai su ɗau Babawo, Babawo da bai taɓa kansila a rayuwar shi ba, ba wani appointment da ya taɓa riƙewa, wani political appointment, amma su ɗau Babawo kuma su rasa inda za su kai Babawo. Duk Jigawa, duk kotunan da ke Jigawa, ga Zone 1 a Kano, ga kotuna a Kano, muna da Federal High Court, amma su ɗauke ni su kai ni Force Headquarter, ofishin DIG Crime and Investigation Department. Yau ni abin da yake so samu rai, yake ɓata mu rai, sakai da Sule zai muni, sakai da Wali zai muni.
Amma anya a iya cewa babu wani abu a ƙasa, duba da ba su je sun kama wani ko sun nemi wani daban ba sai kai.
To, ai ni Abin da yake bani mamaki ne, wannan gun da suka kai ni, ai sai babban Ɗan ta'adda ko ɗan ta'adda.
Ma'ana kana ganin laifin da ka musu bai kai su kai ka can
To wani laifi? Ni ɗan siyasa ne, kuma su sun san ni sitirayika ne, kuma duk inda sitirayika yake kowa ya san shi da kai hari. Shi Sule Lamido a kan me yayi sunan? Shi ba sitirayika ba ne ba. Mu ɗauki tarihi, duk su Malam Aminu Kano, ga su Rimi nan, ga su Illa Ringim, ga su ɗan Jana Hadeja, duk sitirayikos ne a siyasance. To me laifin Babawo dan na kai hari a siyasance? Da wannan nake kira, ina gaya wa Sule Lamido, ni Babawo masoyansa da shi Sule su saurare ni, ni ne zan cire mai sha'awar siyasa. Kuma Sule, abinda zai baka mamaki, tun yanzu na kawo shi ba kira min siyasa, kuma talakawa su za su tura shi ya faɗa. Kuma ni tun da ya ce da Babawo zai rigima da jagora har su ɗauke ni su kai ni Abuja, ni to wallahi Sule zai ɗanɗana kuɗa shi a siyasance.
Amma tun da fari kai me ya kai ka rigima misali da su, duba daga matsayin da suka taka kuma ga girman su musamman a ita jihar Jigawa?
Wali. Na gaya ma cewa ba dan ni ba da Sule ba zai ansa sunan shi na tsohon gwamna a jihar Jigawa ba. Kuma na ya gaya ma, wataƙila kai baka sani ba ne, amma ni duk raunukan da ka gansu a jikina da tabo duk a dalilin Sule ne, tsohon gwamnan jihar Jigawa.
To wani zai mamaki me ya faru ne wai?
Tsaya, bari in kai ka. Ni an toya mun mota ta, na gudu na sha da kyar dalilin Sule Lamido yana gwamna a Jigawa. Ni an zo an toya mana gidanmu da nake ciki a Kazaure da a dalilin Sule Lamido. Kuma ga Kwankwaso yana raye, yaran Kwankwaso duk suna raye, ga Haƙili Indabawa yana raye. Ni Sule, ga ɗan Jana Haɗeja nan, yaron nan Umar, lokacin yana SA Student Affairs, ga wani Sani Mai Gatari, tsohon SA Youth a lokacin Sule Lamiɗan. Su Sule ya kira mu lokacin da Kwankwaso ya kafa ƙungiyar nan da yanzu take ta juya jama'a a wannan jam'iyyar mai kayan shaye-shaye ANPP ɗin nan. Kwankwaso farkon kafa Kwankwasiya, Sule yana gwamna, mu ya kira da ni da Nura ɗan Jana Haɗeja, Allah ya ji kansa, ga su Umar duk suna nan. Ya ce mu zo mu ƙalubalanci Kwankwaso akan ƙungiya da ya fito da ita, Kwankwasiya. Bayan da za yi jam'iyya tana jam'iyya a ce PDP a ce fawa, kuma a ce PDP a ce Kwankwasiya, jam'iyya ba ta son kihiya. Kowa ya ga rigimar da muka yi da Kwankwaso akan wannan ƙungiyar da duk Sule ne ya samu muka yi. Ni na kawo Sule Lamido, ba ƙalubale da ban fuskanta dalilin Sule ba, amma ina tambayar Sule Lamido. Kuma duk wannan abin da nake gaya ma, shi Sule da magoya bayansa kowa ya san Babawo yana rufe ƙofa da Sule Lamido, Babawo yana kuskus da Sule Lamido. Kowa ya san Babawo yaron Sule ne kafin a zo wannan lokacin da na mai bore nake back firing. To ni ina gaya ma cewa abin da na yi wa Sule sakai da zai mun kenan. To talakawa su ne maganin Sule Lamido.
Abin da zai ƙara sa waɗanda suke sauraron ka wani lokaci a duhu shine me yasa bai je ya kama wani ko kuma ya tuhumi wani ba sai kai? Anya babu wani abu da ya faru ta ƙarƙashin ƙasa, ko kuma ka taɓa masa wani martani, ko kuma ka taɓa shiga masa wata gona wanda ya ga ka keta mar illi?
To shi Sule ya sani, ya sha kira na ya jajinta mini. Saminu Turaki yana gwamna ya kama ni so 16 dalilin Sule Lamido. Sule shaida ne, duk wanda yake tare da Sule ya san shi, ya san wannan maganar ba ƙage nake ba. Babawo baya shari, Babawo da gaske yake yin abinsa. To da wannan nake kira, in ma me Sule ya ce na mai, ina roƙon Sule da Sanata Wali da Babangida Usaini, idan suka saurara min abin da suka ɗauko yi wa Babawo, ni wallahi ban yafe ba. Kuma duk abin da suka yi niyya su yi mini, a hirye nake. Wai mutuwa ba guda bace ba. Ni fa Ɗan gwagwarmaya ne. Sula ya san ba na tsoronsa, baban gida Usaini sanata ya san ba na tsoronsa, shi ɗan babba ƙaramin alhaki ya san ba na tsoronsa. Duk abin da suke so su yi wa Babawo a shirye nake, daidai nake tasu, kuma ni ɗan siyasa ne, kuma ni na ce musu zan musu ritaya a siyasance.
Wai a matsayin su na sama da kai, a gaba suke da kai a siyasar, wani in ya ji kana waɗannan kalamai sai ya ɗauka ko haɗo ku akai ko kuma dai wani abu da ya faru a tsakaninku. Ka ƙi ka fasa wa masu kallon ka cewar ga abin da ka musu, ga abin da ya sa suke neman ka.
Tunda ka yi magana a siyasance, su manya ne, ka yi kuskure da ka ce mun a shekaru sun girme ka, a mukami da suka rirriƙe sun fi ni, amma a siyasance ni yayansu ne. Tun ina sakandare school aji 3 nake riƙe da sakataren jam'iyyar PDP a Gabas Ward, unguwar Samuna Turaki. Ina gama sakandare school aka bani acting legal advisor na Kazaure Local Government a PDP. Ba a yi shekara ba na riƙe kakakin jam'iyyar PDP a jihar Jigawa. Dukansu wanda ka lissafo, wa suka riƙe wannan a siyasance a shekaruna? Ai wansu ne a siyasa. Kuma magana bara ka ji har sai
Amma ka faɗi gwamna, ka faɗi sanata fa. Ka ce ga tsohon gwamna kuma ga sanata, duk ka yi maganar su?
me ci? Ah, to ai shine nake ai magana kai a siyasance, da a gwamnatance kai magana ko wani mukami wani ko kuma a'a sun shekarunsu shine. Amma yanzu kana so in gaya ma ne cewa me suka yi mun, ai kowa ya sani. Ni na ce ma ni ne kira aka zaɓe su, amma mene musu dan ina nusassu a taimaki talaka. Talaka yana cikin wani hali, talaka baya iya zuwa makaranta, baya iya tura yaransa makaranta, talaka baya iya ci so uku, mara daɗin ma baya samu, barantana mai daɗi. Amma kuma duk wannan abin kafin in yi tallar Wali, shi Wali ya sani, duk mabiyansa sun sani, wa'anda suka turo da shi Alhaji Bayar Sofolio mataimakinsa, shi ya sani mun yi magana zan yi tallar Wali da kuɗina, amma Wali ya taimaki makafi wanda za su iya gani a gyara musu idanu, guragu wanda ba za su iya tafiya ba da keke na guragu, abin da bature yake cewa wheelchair, to a yi musu. Wali da ya hau sai da nan mai uzuri na wata hidda, sai na yi magana da a taimaki makafin nan fa, a taimaki marayun nan, a taimaki guragun nan, amma Wali bai yi ba. Kuma dan na dawo ina ƙara gaya wa talakawa su yi addu'a, sun yi kuskure, amma kada su ƙara tabbatar da Wali ya sake dawowa. Shine Babawo ya laifi ha ɗauke shi a kai shi Abuja. Eh, me na yi lokacin da na yi tallar su, me yasa ba su sa an kama ni ba? A zo har gidan gwamnati, har gamman house a kama ni, me na yi? Wannan laifi ne. Kai ka yi laifi har ga gamman house, kamar kai laifi ne ka tsallaka Niger ko ka tsallaka a Togo ko kuma a tsallaka Kenya. Yaya kamun yake? To kamar haka ne fa a ce a gidan gwamnati.
To daga ƙarshe menene saƙonka ga su waɗannan da ma a iya cewa ko gwamnatin jihar Jigawa, duba da an samu sauyin gwamnati kuma dama ba jam'iyyar ku ɗaya ba, kuma sai gashi wannan abu ya faru?
A'a, shine na ce kai baka san abin da yake faruwa ba. Ka san ni masoyin Malam Umar ne, kuma shi na kalla na yi. Na ce ma an kaji a farko, na ce ni ɗan jam'iyyar PDP ne. Ina PDP na tsallaka na kassara jam'iyyar PDP saboda Sule ya zo da son kai, ya ɗauko ɗan cikinsa Mustapha ya tsaye da shi, ba maganar da ban wasu ba, ka a tsaye da Mustapha faɗuwa za a yi. Kuma ni na fara fitowa na faɗa, amma aka rinka kallon Babawo ya wasu ƙage. Ana nan ana nan ga Mustapha ya fito, amma Sule dan ya yaudari mutane da talakawa ko ya kalli Babawo ya rena mai hankali, wai ya fito kwanan nan yana magana a BBC wai bai san Mustapha ya tsaya takara ba. To ina kalubalanta shi, ni ya gaya min a sharaɗa a kamfani ni da shi tun kafin a fara rigima da Aminu Ringim. Da Allah ka ƙyale su. Saƙo da nake so in isan musu, ina ƙara faɗa, rigima kai hari a siyasance Wallahi yanzu na fara rigima da Sule Lamido, yanzu na fara rigima da Sanata Wali, yanzu na fara rigima da ƙaramin alhaki Gudaji Kazaure. Kuma duk abin da suka shirya a shirye nake. Babawo bai taɓa sata ba, Babawo bai taɓa wani abun kunya ba, Babawo bai taɓa cin kayan wani ba, Babawo bai taɓa damfara wani ba. Kai a kama Babawo ya yi faɗe ba a taɓa gani ba. To daidai nake ni ta su, kuma za su ɗanɗana kuɗarsu a siyasa, in ji jagoran talakawa.